Daga ƙarshe akwai saƙonni guda biyu. Na farko, akwai magana dangane da waccan baiwar Allah da aka kashe a Mararraban Jos, wanda kusan yau kwana 3 kenan kullum muna yin magana kan abin da yake, ko in ce abin da ya faru, kuma muna ci gaba da Allah wadai a dangane da mutanen da suka ɗauki doka a hannu wajen kashe ta. Na farko kenan. Na biyu kuma, muna jinjina ga mutanen da suka tsaya, musamman lauyoyi da irin su Ordinary Ahmad Isa, waɗanda suke ganin cewa suka tsaya kai da fata wajen sai sun kwato wa wannan mata haƙƙinta, sai sun kwato wa mijin wannan mata haƙƙinsa da 'ya'yanta, haƙƙinsu da 'ya'yanta. To yanzu abin da yasa na zaɓi yau ma an ƙara yin magana, abubuwa ne guda biyu. Na farko, mu ƙara mata addu'a ta neman gafara gurin Allah Subhanahu wata'ala da kiran Allah Subhanahu wata'ala, ko in ce da addu'a ta musamman dangane da Allah Subhanahu wata'ala ya mata sakayya da gidan aljanna, kuma ya kai haske da rahama cikin kabarinta, wannan mata ke. Abu na gaba, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kusan kai tsaye zan ce tana ƙara yin abun kunya dangane da case ɗin wannan mata. Idan na ce tana ƙara yin abun kunya kuma, abin da tunaninmu yake bamu shine lallai wannan DPO ba shi kaɗai ke da hannu wanda za mu dinga zargi kan kashe wannan mata ba. A iya ni abin da na fahimta, ina tsammanin in ba sa'a ba akwai hannun headquarter ta 'yan sanda cikin abin da muke zargin DPO wannan ya aikata. Abin da ya sa na faɗi haka, wannan abubuwa da suke, ko in ce wannan dambarwa da ke faruwa, ko shakka babu tun ran da abin ya faru, hukumar 'yan sanda, ko in ce headquarter 'yan sanda ta jihar Kaduna, musamman mai magana da yawunsu, ya fito yana ta ƙoƙarin kare wannan DPO ɗin kafin ma a yi bincike. Sannan a yanzu na ga Barista Hamza Ɗantani, Allah ya saka masa da alkhairi, yana fitar da sanarwar cewa ya kamata kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya bar bincike ya aiki. To waɗannan akwai alamomin tambaya cikin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Alamar tambaya ta farko, me yasa mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna wai suka ya dage sai ya fito da lallai sai ya fito fili ya kare DPO? Me yasa? Sannan me yasa har kwamishinan 'yan sanda yake ƙoƙarin kutsa kansa cikin wannan ta'asa da muke zargin DPO da yi? Me yasa waɗannan abubuwa guda biyu suke faruwa? To abin da tunanin mu yake bamu shine, lokacin da wannan DPO ɗin, kafin abin da muke zargin sa na mika wannan mata, kafin ya mika ta, kamar yadda labari ya zo, abin da muke zargi ya kirawo headquarter, dan dole ya kamata ya yi magana da su, domin wannan ba ƙaramin case ba ne. Muna zargin in ba sa'a ba daga headquarters su aka bashi umarnin cewa ya tura matan nan titi, kar a kona musu police station, kar a kona musu kaya. Wannan shine yanzu zargin da muke na gaba, domin in ba haka ba, menene dalilin da zai sa rundunar 'yan sandan jihar Kaduna za ta dinga dagewa akan sai ta kare wannan mutum? To mu abin da muke so da ku, ku sani lallai an ɗauke ku aiki ne don ku kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Muƙaddara ko a lahira ba za a tambaye ku ba, to abin da muke so mu nuna muku shine, idan ta bayyana ta fito fili cewa lallai wannan DPO ɗin da hannunsa a ciki amma kuke ƙoƙarin kare shi, ba za mu daina muku addu'ar Allah tsine muku albarka ba, ba za mu daina muku addu'ar Allah haɗa ku da 'yan bindiga su yi muku kisan gilla ba, ba za mu daina muku addu'ar Allah haɗa ku da 'yan ta'addan da suka fi waɗanda suka ƙona wannan matar ba. Saboda me? Saboda babu yadda za a yi ta'addanci a dinga zargin ɗaya daga cikin ku akwai hannunsa, amma ku zo kuna ƙoƙarin kare shi. Saboda haka dole za mu fito fili mu gaya muku, in kun ga dama, in kuna da inda yake gaba da lahira, in kun fasa kai mu, wallahi ba mu yafe muku ba. Amma babu yadda za a yi mu shiru mu ƙyale bayan ta'asar da ɗan uwanku muke zargin yayi, amma a dinga ƙoƙarin kare shi. Saboda haka ko dai ku yi kanku gata, ku haƙura, ku yadda ku cire hannunku daga kan duk wani ƙofa da za ku toshe wajen gano cewa da hannun DPO ko babu, ko kuma abin da muke zargi da hannunku kuma a ciki. Ku kuka ba DPO umarni na ya tura matan nan a kashe ta saboda kar a yi muku asarar office, saboda watakila kar wani abu ya faru ku yi asara, kamar yadda watakila waɗansu ke ba da labari cewa In aka wayi gari aka ce yau police ya mutu ko na bai kamata aka, police suna zuwa, kamar yadda mutane suke zargi, bindigar su suke fara tambaya da hularsu da dai wani abin da yake shine nasu na abin da ya shafi office ɗinsu. To saboda haka sai muke zargin cewa irin wannan ne kuka yi tunani kan wannan mata da aka ba ku labari, ku headquarter kenan. Abin da muke zargi kenan a yanzu akan ku, da aka ba ku labari cewa da DPO ya ba ku labari ga abin da ke faruwa, wallahi in dai kun ci gaba da dagewa, to abin da muke zargi, kuna tsoron idan har in ta bayyana DPO aka gano da laifinsa, wataƙila a wajen binciken kuma DPO wataƙila sunan ku ya fita. Amma in ba haka ba, ku ƙyale a bincike shi mana, ku ƙyale bincike ya aiki. In kuka ƙyale bincike ya aiki, billahi lazi ku kuka umarci DPO ya tura matan nan a kashe ta. Mun faɗa muku, kuma ba ma tsoron ku, ba ma shakku ku, domin ba ku isa ba a ɗauke ku aiki saboda kare rayuka da dukiyoyin mutane ku zama mana barazana. Wallahi ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Maimakon ya zama mai kare mu, maimakon ya zama wanda in mun gan shi za mu natsu da cewa lallai wannan mun ga wanda ba zai ci amanar mu ba, sannan abin ya zo ya zama akasin haka. To saboda haka da wannan muke ba roƙon ku muke alfarma ba, a'a, da wannan muke roƙon ku yi wa kanku da kanku alfarma wajen dole ku bari, ku cire hannunku daga kan binciken da za a yi kan gano ko da hannun DPO ko babu. Yaran da kuka je kuka kama kuka danka su a kotu, yanzu ake musu shari'a. Okay, su ba 'yan Najeriya ba ne? Su ba su da haƙƙi? Su ba su da 'yanci a matsayin su na tunda su masu laifi ne ko ana zargin su da laifi, aka tattara su aka kai su don kotu ta hukunci? Ku na ku ana zargin sa, ba za ku mika shi ba? Saboda haka na rantsa da Allah ƙarya kuke yi, wallahi ƙarya kuke, kuma ƙarya ku tashi ƙarya. Ko da IG ne wallahi yayi babakere kan wannan case ɗin, wallahi sai mun ci mai mutunci. Ba wai wani kwamishinan 'yan sanda ba. Wallahi in IG ne yayi babakere, muka gane da sunansa, muka gane yana son ya ɓoye wani rashin gaskiya, na rantsa da Allah sai mun ci mutuncinsa, ballanta na ku. Saboda haka wallahi muna aika muku da saƙon gaggawa, wallahi ku gaggauta bari in kun ga dama. In kuma kun ki, dan Allah ga fili ga mai doki, ku ci gaba da babbakewa, ku hana ai bincike kan wannan DPO ɗin. Na rantse da Allah sai mun ci mutuncin ku, sai mun fita mun faɗa muku maganganun da tunda kuke a rayuwa ba taɓa gaya muku ido su ba, kuma ba za mu ƙara yadda da ku ba. Kuma za mu yi ƙoƙari mu samu hotunan ku. In ta bayyana rashin gaskiyar ku ya bayyana, wallahi za mu samu hotunan ku mu baza su a duniya. Duk inda hoton ku ya je, a tsine muku albarka, a tsine wa aikin, a tsine wa duk inda za ku je, ta inda rayuwar ku za ta balbalce ta lalace. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, dukkanin wanda ya tsayu don aiwa wannan matar adalci, police ne, soja ne, lauya ne, a'a, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su taimako na musamman. Dukkanin ku wanda yake da hannu wajen ya ga an gurgunta bincike kan wannan mata, ya Allah ka tsine masa albarka duniya da lahira. Ya Allah, da abin da ke takama da shi in kaki ne, Allah ka sa kakin nan ya zama masa bala'i duniya da lahira. Ya Allah, idan mutum lauya ne, Allah ya sa ya haɗu da ‘yan bindiga su yi mai kisan da ya fi na wannan matar kisan wulaƙanci. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wannan kenan.